Allahu Akbar. Jama'a, kwalliya fa tana biyan kuɗin sabulu. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Larabawa na Gabas ta Tsakiya wanda suka ba Amurka sansani a ƙasashensu suna biyan farashi a yanzu haka, suna biyan farashin kuskuren da suka yi na girke sojojin Amurka a ƙasashensu, ciki har da ƙasar Saudiya. Jama'a, yanzu haka labarin da nake samu, yanzu haka zancen da nake kawo muku, matatan mai, babbar matatan mai ta ƙasar Saudiya, jirgi mara matuƙi ya diran mata a halin yanzu. A yanzu haka ita ma'aikatar ƙasar Saudiya ma, ma'aikatan man fetur ta rufe wannan ƙasa. Jama'a, ashe jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya ce wai suna neman an nemi a sulhu da shi sababbin shugabannin Iran, ashe ƙarya yake yi. Ma'aikatar tsaron Iran sun ƙaryata shi, sun ce ƙarya suke, su ba sa neman sulhu. Sannan Rasha da China da wasu ƙawayenta suna ƙoƙarin su taimaka mata, sun ta ita kuma Iran ta ce har yanzu daga nan zuwa shekara 10 in za a ana yaƙin nan a shirye take. Ta shirya yaƙar Amerika, ta shirya yaƙar Isra'ila, ta shirya yaƙar duk wata ƙasa da take tunanin za ta goya mata baya. Don haka jama'a, ita Iran yaƙi take a cikin zuciyarta. Kar ku manta, kamar yadda aka faɗa a yaƙin Badar, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da yawa. Yahudawan, kafiran, arnan, maƙiya Allah, maƙiya gaskiyar, 'yan ta'addan sun ninninka su yawa, so adadi mai yawa, amma hakan bai hana su yi nasara a kansu ba a cikin tsakiyar watan Ramadana. Yanzu ga tarihi na maimaita kansa. Yahudawan nan tabbas za su biya farashin abin da suka yi. Sannan labarin da muke samu a ƙarƙashin ƙasa shine ƙasar Iran ta yi kirarin cewar ta kai hari ya ritsa da Netanyahu, wanda a halin yanzu ba mu sani ba, rahoto muke jira a hukumance cewar da shi da wanda suka tafi meeting din sun rasu ko suna nan a raye. Muna buƙatar wannan rahoton da gaggawa, kuma da izinin Allah gawan Netanyahu ma ba za a gani ba. Ribudinta ma sai dai a ga ribudinta, sai dai a ganta a daddage. Gawarsa ba ma fatan Allah ya nuna mana gawan Netanyahu, gawarsa ma ba ma fata. Ubangiji Allah ka ragargaje su gaba ɗayansu. Sannan akwai wani abu da mutane ba su gane ba. Ita ba Iran a yanzu ba mu san me zai faru gobe ba. A yanzu ita Isra'ila da shauran ƙasashen nan wanda suke yankin Laraba sun sani cewar a yanzu ta fi Amurka. Da ita suka runguma ba Amurka ba, to da ba su tsinci kansu a cikin wannan halin da suka tsinta ba. Sun je sun ɗauko Yahudawa, sun ɗauko haye Yahudawa, sun ba sansani, suna biyan su kuɗaɗe, suna mulkar su, su za su kare su. Ga su musulmai, amma ba su yarda cewar Allah ne Allah kwaɗe ba ne. Sunan musuluncin kawai suke da shi a baki. Ba su yarda ba Amurka ce za ta ba su kariya. Duk da mun samu labarin cewa ƙasar Saudiya ta fara korafin cewar Amerika iya Isra'ila kawai take kariya, to Isra'ila ma ta ki karuwa. Yanzu ko dutse ka jefa daga nan Najeriya, inda zai kai Isra'ila, ba su da abin kakkabe shi, sai ya dira. Don haka jama'a, wannan abun muna fatan cewar Iran Allah zai ci gaba da bata nasara da ƙarfin ikonsa, zai ci gaba da basu rinjaye a cikin wannan yaƙin da ƙarfin ikonsa. Masu propaganda yaƙi kuma irin kafafen yaɗa labarai na Yahudawa su zai su ta yi. Mu mun sani cewar alfarmar Annabi, musulunci zai nasara akan kafirci. Wannan shine, Allah ya samu dace.